Mashigi ko kuma mafici, wato gurin da za a shiga ko kuma a fita, wato entrance da kuma exit na shi wannan tunnel ɗin. So abin yana matuƙar ba su mamaki, wadda ya matuƙar kaɗa su. To sai su dama sun yi training wasu sojoji special da ake kiransu combat engineers. To combat engineers ɗin ma sun fara shiga domin su yi surveying ɗin cikin tunnels ɗin ne, amma fa gaskiya da yawan su fa ba su dawo ba. Akwai ma kwamandodinsu guda biyu da suka rasa ransu, amma su wa'annan kwamandodin special unit na rundunar sojin Isra'ila, wato combat engineers ɗin da suka yi ƙoƙarin kutsa kai zuwa cikin tunnels ɗin. So yanzu idan wannan batu na tunnels ɗin ya tabbata haka ne, to wannan ya zama wani ƙalubale mai ita rundunar sojin na Bani Yahudun Isra'ila a ƙoƙarinta na ta ga ta murƙushe 'yan Hamas, wadda masana ko kuma masu lura da yanayin yau da kullum na ganin cewa ba fa zai yiwu ba, duba da cewa su rundunar na Bani Yahudu ba sa iya shiga cikin wannan tunnel ɗin, sai dai su lalata mashigansa ko kuma mafitansa, wadda kuma shi wannan tunnel ko kuma ramuka na ƙarƙashin ƙasan suna da yawa. To har wasu suna murna cewa za su, daga cikin dakarun na Isra'ila, cewa za su gama aiki su koma. To yanzu aiki ya dawo ɗanye, faɗa kuma ya dawo sabo. Biyu da masu fashin baki suka fassara shi da nuku-nuku daga gurin ita Amurka akan rigima da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake jama Isra'ila kunne na fa ala tilas ta tsagaita wuta kuma ta bar kayayyakin jin kai suke shiga yankin na Gaza. Gaza dai kewaye take da ta ƙasa, ta ruwa da kuma ta sama, ba kuma abin da ke shiga musu, kuma ga ana musu lugudan bama-bamai daga sama, kuma yawanci wadda ke rasa rayukansu fararen hula ne. Harkokin wajen na Amurka ya nuna cewa Isra'ilan ala tilas fa a kullum take tsagaita wuta na kimanin awanni 4 domin ake samun dama da a shiga da kayayyakin agaji zuwa yankin na Gaza. To amma ita a nata ɓangaren Isra'ila tana baya-baya da yin hakan, domin a nata fahimtar idan ma ta tsagaita wuta ko da na mintuna 30 ne, wai fa a nata fahimtar tana ba ma dama ga 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa su ƙara shiri su kuma sake regrouping. To wannan ɗin ne ya sa dai tsakanin jiya zuwa yau dai an samu tsagaita wuta na kimanin awanni 4, amma duk da haka rundunar sojin ta Bani Yahudun Isra'ila ta ci gaba da ƙaddamar da miyagun hare-haren da take kaiwa a yankin Gaza, wadda wannan ɗin bai yi ma daɗi ma Amurka ba, duk da cewa ta wani ɓangaren ita ƙasar ta Bani Yahudu ta ba da dama a shigar da kayayyakin agaji. Amma shi Antony Blinken ya ce ya zuwa yanzu Falasɗinawa sun sha wahala domin an galabaitar da yawa daga cikinsu, so ya kamata Isra'ila ta duba wannan yanayi a tsagaita wuta kuma a yi sulhu. To amma masu fashin baki ko kuma masu lura da al'amuran da ke kai kawo a shi wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, musamman akan shi wannan rikici na tsakanin Isra'ila da Falasɗina, na ganin cewa wani yanayi ne da ke kama da nuku-nuku daga gurin ita ƙasar ta Amurka, da inda tana so fa a tsagaita wutan da gaske, to fa da zuwa war haka abu ya tsaya. Kuma duba da cewa mutane da dama na rasa rayukansu, amma kuma idan ka duba ɗaya ɓangaren ita Amurka ɗin, za ka ga tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hari a Gaza, Amurka ɗin ta yi asaran so, okay, an kai mata hare-hare sau 51 daga ɓangarori daban-daban a shi wannan yanki na Gabas ta Tsakiya a kan sojojinta, inda har guda ɗaya daga cikinsu ya rasa ransa. Shin me kuke kallo?
Sojojin Isra'ila sun amince a kwashe jariran da ke kwance a asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza, inda ɗaruruwan jarirai da mata da tsofaffi ke cikin mawuyacin hali sakamakon kewaye shi da sojin Isra'ilar suka yi. Ana ci gaba da gwabza faɗa a kusa da asibitin tsakanin mayaƙan Hamas da sojin Isra'ilar. Wani jami'in asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole a kwashe jariran.
We're speaking directly and regularly with the hospital staff.
Ya ce muna magana akai-akai da likitoci da ma'aikatan asibitin Al-Shifa, sun roƙi wato mu taimaka a kwashe jariran da ke sashen ƙananan yara zuwa wani asibitin inda za su tsira. Likitoci a asibitin Al-Shifa ɗin dai sun ce jarirai sama da 30 ne ke cikin haɗarin mutuwa a kowane lokaci saboda rashin wutar lantarki da ruwa a asibitin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙara watsi da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na a dakatar da buɗe wuta, inda ya ce sojin ƙasarsa za su ci gaba da yaƙi har sai sun kawo ƙarshen Hamas da kuma lalata duk wata madogara da suke da ita. Sannan kuma ya ce ba za su sassauta ba har sai Hamas ɗin ta sako dukkan Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su tun daga ranar 7 ga watan Oktoba da ta fara ƙaddamar da yaƙi kan Isra'ilar.
To bring our hostages back is my top priority. Myself.
Fassarar kalaman Netanyahu kenan, yake cewa abin da muka sanya a gaba shine kuɓutar da duk waɗanda aka yi garkuwa da su. Kullum abin da muke ƙoƙarin yi kenan da abokan aikina da kuma sojinmu. Mr. Netanyahu ya kuma nanata ba zai amince da hukumomin Falasɗinawa su sake jagorantar Gaza ba, wani batu da Amurka ta buƙata tun da fari. To dubban 'yan Faransa ne ake sa ran za su fito zanga-zanga a birnin Paris kan yadda ake samun karuwar ƙin jinin Yahudawa tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. A farkon fara zanga-zangar dai, shugaba Emmanuel Macron ya yi Allah wadai da abin da ya kira tsananin ƙiyayyar marasa ma'ana, wato maras ma'ana ga Yahudawan. Sai dai a wannan karan ba zai yi wani jawabi ba, amma ana sa ran Firaminista wato Elisabeth Borne za ta yi wa masu zanga-zangar jawabi. Waɗanda suka shirya zanga-zangar dai sun ce wani mataki ne na nuna goyon baya ga Isra'ila kan kisan Yahudawan da Hamas ke yi. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Sifaniya sun yi taho gama da masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a wajen shalkwatar jam'iyyar Socialist da ke birnin Madrid. An dai shiga rana ta uku a jere ta fara wannan zanga-zangar, wadda Sifaniyawa suka fusata kan dokar da ta yi wa wani ɗan siyasa da aka samu da laifin gwagwarmayar karɓar yankin Catalan 'yanci, wato da laifin gwagwarmayar karɓawa 'yancin Catalan a shekarar 2017. Sun kuma zargi Firaminista Pedro Sanchez da wato da yi wa mutumin afuwa a ƙoƙarin da yake na janyo hankalin 'yan siyasar jam'iyyu domin kafa sabuwar gwamnatin haɗaka. Masu sukar sa na zargin ya jefa siyasarsa cikin haɗari da janyo wa kai baƙin jini saboda sauya doka da yin afuwa ga waɗanda ake ganin ɗan tawaye ne. Hukumar kare bala'i ga farar hula a Ireland ta ce ana cike da fargaba kan ɓarnar da za a fuskanta idan wani dutse da ke garin Grindavik ya yi aman wuta a kudu maso yammacin yankin. Tuni dai aka fara ganin alamun dutsen na gab da fara aman, inda jami'ai kuma suka fara ganin duwatsu sun fara gangarawa a hankali cikin 'yan kwanakin nan. Tuni aka umarci mazauna garin da ƙauyukan da ke kusa da su gaggauta ficewa domin kaucewa bala'in aman dutsen da ke haddasa asarar rayuka da gonaki da ababen more rayuwa da kuma gidajen jama'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
One, two, three, four.
Yadda ake ƙirga ƙuri'u kenan a wata rumfar zaɓe da ke birnin Lokoja a wato a jihar Kogi, inda aka yi zaɓe a jiya Asabar. Zaɓen da ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana a cikin birnin da kewaye. To sai dai kuma an samu hargitsi a wasu wurare, inda abin da ya sa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta dakatar da zaɓen a wasu mazaɓu a ƙaramar hukumar Ogori Magongo. To kuma kai tsaye daga birnin Lokoja muna tare da abokiyar aikin mu Raliya Zubairu. Raliya, barka da safiya.
Barka ka dai, Badar.
To wani ƙarin bayani zaki mana?
To Badar, hukumar zaɓe dai ta ce ta ɗauki wannan matakin ne sakamakon magudin da ake zargin an tafka a wasu ƙananan hukumomi biyar wato da ke jihar Kogin da suka haɗa da Adavi, Ajaokuta, da Ogori Magongo, da Okehi da kuma Okene. Sai dai matsalar ta fi kamari ne a ƙaramar hukumar Ogori Ogongo, ya sa a cewar hukumar zaɓen ta ɗauki matakin dakatar da zaɓe a wasu mazaɓu tara da ke cikin wannan ƙaramar hukuma. Ta kuma ce za ta gudanar da cikakken bincike akan sauran ƙananan hukumomi huɗu Da ake zargin an yi maguɗin. Ta kuma ce nan ba da jimawa ba za ta bayyana mataki na gaba da za ta ɗauka akan masu waɗannan ƙananan hukumomi. Ta kuma yi gargaɗin cewa a shirye take ta wato ladabtar da jami'anta da ake zargin suna da hannu a cikin wannan al'amari.
Raliya, yaushe hukumar zaɓen ta ce za ta fara wato tattara sakamakon, ko kuma in ce fara sanar da sakamako, tun da an riga an fara ƙirga wannan ƙuri'a?
Hakan ne, Badar. To da yake tun a jiya ne ya kamata a ce hukumar ta fara tattara wato sakamakon zaɓen na ƙananan hukumomi 21 da ke jihar. Amma a ce wata babu wata ƙaramar hukuma da wato ta gaba wato da ta zo domin ta gabatar da sakamakon wato zaɓenta. Shi yasa ta jinkirta wannan shiri zuwa yau da safe. Amma ta ce za ta sanar da lokacin da za ta fara wato a tattara sakamakon zaɓen ne idan ta ga yawan ƙananan hukumomi da suka hallara domin su gabatar da sakamakon zaɓen su.
Shin Raliya, wani hali ake ciki ta ɓangaren jami'an tsaro?
To a gaskiya, Badar, an tsaurara matakan wato tsaro a zaɓen da aka yi a jiya. Wato an kafa wuraren gudanar da bincike da dama a cikin ƙwaryar birnin da kewaye da sauran sassan da ke cikin jihar. Wato a wani wurin gudanar da bincike zaki ga 'yan sanda ne a ke aiki, yayin da a wasu wuraren sojoji ne da jami'an civil defense da hatta da ma'aikatan road safety. Wani abu shine hatta mu 'yan jarida idan mun zo wucewa sai an tsayar da mu an buƙaci.